ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma Allah cikin ikonsa yau ya taimake mu mun yi babban kamu. Allah ya mana taimako mun yi babban kamu. Muna tare da manya-manyan malamanmu kuma wato shugabanninmu, jagororinmu. Idan banda kawai kar in ce a ci gaba da karatu saboda al-ma'ruf la yu'arraf. Duk wanda yake ƙasan nan ya san wane ne Sheikh Umar Shehu Zaria, saboda gwagwarmayar da ake yi wajen ganin an yada addini. Wannan matashin dattijo, dattijo a hali kuma matashi a shekaru, babu ko shakka duk mai zagayawa midiya ya san gudunmuwar da ake bayarwa. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ɗazu Allah ya ƙaddara muka yi waya da malam, sai na ji yana Abuja, na ce to Allah ya taimake ni. Dama ni a shirye nake, karan bana ne. In dai dama ta samu to insha Allah haka za a yi. To ku kuma dama halinku ne na karamci, kun saba. In dai aka ce ga bako to za a zo a saurara. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A tare da wannan shehin malami akwai Barista Muhammad Nur Aliyu, mahaddacin Alƙur'ani ne, gwani ne gyangen, sannan kuma lauya ne masanin dokar ƙasa, wanda wannan ke nuna muku cewa Najeriya ta kama hanyar canjawa. An fahimta ai. To malam da ko na gabatar da shi a matsayin malami, kun san ita malinta tana rufe boko. Wani irin gogaggen dan boko ne. Ke ka san zage-zage da boko. To malam wani gogaggen dan boko ne na gaske, wanda in malam ya tafi zan muku bayani. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya riko da hannun malam ya masa taufiki. Malam zai tattauna mana maudu'i da ya shafi mu'amala, wanda kamar yadda za mu ji a bakin malam. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma insha Allah ina nan ina bi, in Allah ya kai mu Juma'a ma malam ya zo ba mu sallah. Wato mun kama mun riƙe in Allah ya yarda. So Allah ya taimake mu. Akramakumullahu, muna muku fatan alkhairi. Al'ummar Garki al'umma ce da muka shaida su da mai da hankali akan addini. Yadda kaga haka kwana 7 haka suke zaune, kuma in za a yi karatu awa kaza ba gajiya za su yi ba, suna nan suna saurare. Wannan shine shaidar da muke wa al'ummar na Garki. Wala uzakki ala Allahi ahadan. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Tafaddal mashkuran. Mun fara jerawa ɗaya bayan ɗaya. Wannan
Ya suwar ka in riƙe hannu. Nasta'inuhu wa nasta'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni na rasa ta inda zan fara. Malam ya bi duk mun ɗaurin goro. Tsakani da Allah, malam ya faɗi abubuwa da dama, amma duk ababin kyautata zato ya faɗe su. Ni ɗin nan dai ban wuce ɗan uwanku ɗalibin ilimi ba ƙarami, wanda yake neman ilimi yake tatata, kuma muke gogoriyo wurin neman da mu da ku duka mu ga Allah ya yarda da mu. Babban fatanmu shine yanda Allah ya haska mana musulunci a wannan rayuwa muka gani, Allah ya sa muna da rabon moran wannan addini duniya da lahira. Allah ya haɗa mu anan, ya haɗa mu kuma a gidan tsira baki ɗaya. Kafin fara magana, Ina fata alkhairi gare ku mutanen wannan gari na Garki da shi babban malaminmu Mala Ali Ibrahim Kaduna da kuka mai da shi Abuja. Sannan kuma ga amini na ɗan uwa kamar yadda Mala ya faɗa a dama da mu, Barista Muhammad Nur, wanda shi ma da garin Zaria yake, shi ma kun ƙwace shi da ya zama ɗan Abuja gaba ɗaya. Yau rana ce ta Laraba, daren Alhamis, 29 ga watan Dhulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 6 shekara ta 2025. Malam ya mun kamun kazan kuku ƙwarai da gaske. Tun kafin mai waya da shi na ce ma barista, to malam fa ƙarshe sai ya tsumbula mu a tukunya ko ba mu shiri. Ya ce in kira shi, na ce ka bari mu je masauki, don in ya san ma ba mu je masauki ba, ƙarshe shi zai ce zai masaukin. To sai da muka je muka kira kuma ilai da ya gashi abin da Allah ya kaddara da ya faru din. To Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Babban makasudin zuwa na wannan masallaci na farko shine in kawo muku yan uwantar ziyara ta yan uwantakan addini, kuma in shaida muku ƙaunar da nake muku domin Allah, domin muna jin labarin yadda wannan unguwa take, musamman yadda wannan masallaci yake mai ɗimbin tarihi da irin alkhairai da irin nau'ukan mutanen da suke cikinsa. Kuma ko shakka babu a yau ni kan gani ya kori ji, abin da ake faɗa min na ma ga fiye da haka. Ina kuma roƙon Allah ya sa ku fi haka alkhairi a wurin Allah ta'ala. Abu na biyu shine tunasar da junanmu, ba dan shi mai tunatarwan ya fi masu sauraron shi alkhairi ba, wannan ba shine dalili ba, illa iyaka cika faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar domin tunatarwa tana amfanan duk mai imani. So wannan yasa na ga zan yi magana a cikin wasu 'yan takaitattun mintuna, ba zan kai yadda malam ke faɗa ba, saboda zan so shi ma in ji nashi kalmomi wanda ni ma za su amfane ni insha Allah. An tambaye ni akan wani maudu'i, wata matashiya zan magana a kai, sai na ce mu ɗauki matashiya akan kyautata mu'amala, duk da cewa maudu'i ne mai faɗin gaske wanda kusan kowane ɓangare ka bashi zai zamto yana da faɗi da yawan gaske, amma dai ni zan taƙaita shi a wasu gaɓoɓin da nake kyautata zaton idan Allah ya taimake mu mun fahimce su, to za mu tsira duniya da lahira. Gaba ta farko, babu wanda ya fi dacewa ka kyautata mu'amala da shi, kuma wanda in ka kyautata mu'amala da shi ka gama cinyewa, kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne mafi girman haƙƙi a cikin dukkan wata mu'amala, kuma shi ne wanda idan mu'amalarka da shi ta gyattu, to shi zai maka aikin gyattuwan sauran ayyukanka. Don haka mu'amalarmu ta farko wadda take mafi daraja, mafi tsada, wanda bai kamata mai sakaci da ita ba, ita ce kyautata mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala. Kyautata mu'amala da shi ta ɓangarori aƙalla guda uku. Na farko, a rububiyansa, a cikin abin da ya shafi halitta da juya al'amuran halitta. Mu yarda da shi ke samar da halitta, shi ke azurta kowa, shi ke juya al'amuran kowa. Huwal khaliqur raziqul mudabbir, shi ke samar da halitta daga babu. Dukkaninmu nan ma ya faɗa mana haka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ai a baya an yi lokacin da ko ambatanka ba a iya yi. Shekara 100 baya ba wanda ke nan a wannan masallaci, shekara 100 nan gaba kuma wasu ne ba mu ba, inda wani ikon Allah ɗin ba. To saboda haka wanda ke samar da wannan ya kuma azurta mutum na ɗaure a cikin mahaifiyarsa, babu windo, babu ƙofa, babu wani abinci, ba kicin, ba banɗaki, amma ka rayu tsawon watanni 9 kuma ka fito lafiya lau, ya nuna maka gwani ne shi wurin gudanarwa. Sannan in har za ka dogara mu'amala, kai ƙoƙari mu'amalarka da shi tafi na kowa kyau. In za ka yi dogaro, ka dogara da shi. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah shine rayayye gwani wanda mutuwa ba ta riskan shi, kuma shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Duk abin da mutum yake nema na alkhairi shi ke bayarwa. Idan tunkuɗa sharri ne, to kyakkyawan mu'amalanka da Allah shi ke tunkuɗa wannan. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ke cewa wa idza maridtu fa huwa yashfin.
A baya ce alladhi huwa yut'imuni wa yasqin, shine wanda yake ciyar da ni, yake shayar da ni, in cuta ta saukan mani kuma shi ke tunkuɗe. To da wannan sai nuna maka ba ƙaramin ganganci ba ne ka ɗauki wani kaso na wanda shi yake ɓanta da shi ka ba wani abin halittansa. Kaman me? Kaman ji akwai mai azurtawa wanda ba shi ba, kaman ji akwai mai badawa wanda ba shi ba, ko akwai mai sa cuta wanda ba shi ba, wanda wannan kan sa wani sai ya je wurin wani a yi masa sihiri, a yi masa tsafi, a yi kaza. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya ce lam tuqbal salatuhu 40 laila. To kaga wannan duk matsala ne na munana mu'amala a rububiyya da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taka ya je wurin wani dan duba ko mai kulumboto ya gaskata shi akan abin da yake faɗa, ya ce to abin da aka saukar mun na Alƙur'ani ya kafirce ma wannan abu. Wata ruwa ya ce sallolin shi na kwana 40 Allah bai so. To kaga wannan ya zamto akwai su'ul mu'amala tsakanin bawa da Ubangiji. Kuma abin takaici da ban mamaki, hatta fa kafiran baya ba su samu matsala da Allah subhanahu ta'ala a tauhidin rububiyya ɗinsa. Saboda Allah ta'ala ya faɗa cewa la in sa'altakum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. In ka tambaye su ya halitti sama da ƙasa, sukan ce Allah ne. To amma yanzu sai wani ya zo kaga mutum yana ƙoƙarin ibada, amma wani ke bashi sa'a a kasuwan shi, wani ke bashi maganin farin jini, wani ke bashi maganin kariya. Wai da kana talaka bai sa kai kuɗi ba, sai yanzu da kai kuɗi kuma ce ga maganin kasuwa. A'a. Kuma shi ma kasuwa yake ci da kai, dan sai ka biya shi sannan zai baka. Walbanu walbaka walhananu walƙememe. To kaga a hankalce sai kaga kaman bai da bambanci da wannan caki afara aitumul mene allata wal Uzza wa manata, wancan da ke cewa gunki ke mishi bai da bambanci da wanda ke ganin wani abin da ba Allah ba shi yake masa. To saboda haka wannan ita ce ta farko. Ƴan uwa, gaba ta biyu a wurin kyautata mu'amala da Allah subhanahu wataala shine kyautata mu'amala da shi a cikin uluhiyya, wanda shine mafi tsada, mafi daraja, kaɗaita bauta ga Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi ko ya nuna masa wani hadisi mai tada hankali wanda mu ya fi cancanta mu tsorata da wannan hadisin fiye da sahabbansa. Ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, al'umma ta sai ta kasu 73. Ya ce kulluha fin nari illa wahida, dukkaninsu sun kama hanyar wuta in banda guda ɗaya. Suka ce, ya ce su wane ne su? Ya ce aljama'a. A wani wuri ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, su ne mutanen da suka rayu akan abin da nake kai a yau da kuma abin da sahabbaina suke kansa. To kaga wannan ke nuna maka tsantsabaragen bauta yake nufi, kaɗaita bauta ga Allah. Saboda Allah ta'ala daga cikin hikiman da ya sa bai haifa ba, ba a haife shi ba, shine ka gane bai da alaka da kai sai ka bi shi. Kawai ka bi shi ka samu. In mutum bai bi shi ba dama shi bai bukatan ka. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. To so da haka bin Allah subhanahu wataala a cikin bauta shi ke sa Allah ya zaɓi mutum ya fito da shi duniya da lahira, kuma ya zamto Allah yana yi da shi. Ku kalli Bilal bin Rabah. Bilal ba balarabe ba ne balle ya zama ba Quraish. Bilal ba mai kuɗi ba ne irin su Talha da su Sayyidina Abubakar, ballantana ce allazi yu'ti malahu yatazakka. Amma Allah ya zaɓe shi, ya kawo shi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsantsanta bautansa na ahadun ahad da ya dungayi yana nuna tauhidi har aka kusa a ɗauki ransa bai saki ba. Sai gashi busharansa a gidan duniya shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da shi, na ji tafiyanka a gabana a gidan aljanna. Wanda ita ce mu'amalan da Allah yake nema. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmati atadlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilaha fa anta bir-ruhi la bil jismi insan. Da ruhi da imani ake ƙirga mazaji. Ko Allah ta'ala da ya kwankwasa sai ce minal mu'minina rijalun. Ko a mazajen akwai dakka amma fa na imani. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiyar Mus'ab bin Umair ya sa ya ce minhum Mus'ab bin Umair, ya zaɓe shi. Salman al-Farisi Ya iso Madina matsayin bawa ne ma, sai da aka sai da shi a bawa ya iso Madina. Amma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa Salmanu minna ahlul bait. Salman ya shiga cikin mu daga yau ne masa rijista cikin ahlul bait. Me ya kawo wannan? Mu'amala mai kyau da Allah. Sannan kuma daga cikin amfanin mu'amala mai kyau da Allah, yana cire damuwar duniya. Ka dai san duk duniyan nan ba wanda ya sai rayu ba bakin ciki, kowane ne shi, kowane ne mutum. Dole akwai wani gwalando a zuciyarka da baka so a taba shi, ba ka so ka ji, ballantana a tada shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yakan samu kansa irin wannan yanayi, har yakan rinka cin Bilal bin Rabah, arihna biha ya Bilal, zo ka tsai da sallah ko ma samu hutu, dan ya ce ju'ilat qurrata ayuni fi sala, an sanya mun sanyin ido na a cikin sallah. To amma ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗeba kewa da ubangijinsa, yake kyautata mu'amala da shi. Don haka ‘yan uwa, mafi girman mu'amala da bawa zai yi wallahi shine tabbatar kafin ya bar duniya ya samu kyakkyawan zato da fatan Allah zai iya masa rahama, ya kuma ji tsoron zunubansa don kar su haifar masa da matsala. Wannan shine halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sahabinsa Thauban lokacin da yake gargaran ajali a gadon mutuwa. Yace da shi, kaifa tajiduk, ya jikin naka, ya kake ji, ya zaka iya mana retin mu san halin da kake ciki? Yace wallahi ina tsananin ƙaunar Allah, kuma ina fatan Allah zai tausaya mu. Yace walakin ni akhafu dhunubi, babban matsalan daga wurina ne, ina tsoron zunubaina, ba daga wurin Allah bane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal khairu kulluhu bi yadayk wa sharru laysa ilayk. In ka ji sharri ba Allah bane malam, sai dai dan adam ya ja maka kanshi, fa bima kasabat anfusukum. An fahimci wannan ko jama'a? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadani, kaga wannan tsananin son farahaman Allah da tsoron zunubi, la yattabi'ani, ba za su taba haɗuwa ba a zuciyan wani mutum har ya zo gargaran ƙarshen rayuwan shi yana kyautata zaton Allah zai mai rahama, yana tsoron zunubai, ya ce har sai Allah ya bashi abin da yake fata, ita ce aljanna, sai ya kare shi daga abin da yake tsoro, ita ce azaban Allah. Gaba ta uku ta kyautata mu'amala da Allah, da ina ga ita ce kasuwar mafi girma. Dan idan Allah ya yarda da mu, ai mu kan in Allah da shi kenan. Na uku shine asma was sifat, kyautata mu'amala da Allah cikin sunayensa da siffofinsa. Allah ta'ala ya ce yana da sunaye, kuma ba a sa mishi suna sai abin da ya zo a ingantaccen hadisi ko ayan Alkur'ani. Yadda da kuma abin da ya faɗa na aikinsa a sunansa, shi hakan yake. Ya siffanci da ilimi, wasi a kulle shay'in ilma, yana da ilimin da ya fi ƙarfin kowa, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya siffantu da ƙarfi, mun yadda duk abin da ya tashi ba abin da ke gagaransa. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Duk in kun haɗa waɗannan abubuwan da muka yi magana a kai, za ku ga ibada kalbiya sun fi yawa ciki, ibada ta zuci. Saboda idan zuciya ta tsayu, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana, sannan ne jiki ke iya amsawa. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat, yace ala, ku fa saurara da kyau, hiyal qalbu, ita ce zuciya. Akwai wata tsoka in te kyau a jikin mutum komai ya gyaru, in ta lalace komai ya lalace. Yace ku saurara, kar ku wahal da kanku, zuciya nake nufi. To don haka ya ku yan uwa, idan mutum ya samu kyakkyawan alaka da Ubangiji, to ya samu mafi girman kaso na kama hanyar samun kwanciyar hankalin duniya da lahira. Mu'amala ta biyu ta ce mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan alkhairin da Allah ya kawo mana shi ba tare da ƙarfinmu ba, wannan alkhairin da Allah ya ɗosana mana ba dan ƙarfi ba, da dan ƙarfi ne da wasu sun riga mu, da ba za mu samu kaso ba. Wannan alkhairin da ya karaɗa duniya, mu ba Larabawa ba, amma gashin Allah da muna tare da shi a aljanna. Yayi nashi, yayi na masu ƙaramin ƙarfi, yayi ma na wanda ba su zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a makabarta, ce masa yi sallama mutanen Baƙi, ya ce masahabbai, kayya, na yi gurin a ce na ga 'yan uwana. Suka ce alasna ikhwanika ya Rasulallah, mu ba 'yan uwanka ba ne? Ya ce antum ashabi, ku sahabbaina ne da muka cakuɗu muka rayu, ai matsayinku babba ne.
'Yan uwana alladhina lam ya'tu ba'd, su ne su Umar Shehu Zaria da su Mala Aliyu. Eh mana, magana annabi ba dole ka shige da gudu ba. In ka zo karanta hadisin ka danna sunanka sai ka sa sauran. Jama'a mun fahimta ko? Yace na fatan a ce na ga 'yan uwana. To menene kyautata mu'amala da shi? Tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da ya faɗa, duk farfaganda mai farfaganda ƙarya yake, sunna ce gaskiya. Duk wani technology, duk wani farfaganda, duk wani shiga da fice, duk wani feleke, in dai hadisi ya inganta riƙe malam, addu alaiha bin nawajid. Yace ka riƙa tamau da tamaran haƙoranka, kar ka saki. Mu'amala na farko, duk abin da ya faɗa ka yarda. Wa ta'atuhu fi ma amara, kai masa biyayya cikin duk abin da ya umarni. Me yasa nefan garki na tare da mu kuwa? Na'am, in ci gaba jama'a, aya na ji ko? Na'am. Na biyu shine a wa ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya a cikin duk abin da ya umarni. Wane ne ya lizimta mana wannan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma lizimtawan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi ne a bisa sharaɗin cewa ma matuƙar ba mai masa biyayya ba, to Allah ya yi alƙawarin fitina za ta shafi wanda ya saba masa, kuma ran alƙiyama sai ya ɗanɗana masa azaba. Ba ni na faɗa ba. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Su ji tsoro ko ya ji tsoro duk wanda ke saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wata fitina za ta same sa. Al-Imam Ibn Kathir ce tace biɗa a nan duniya, sai a ɗauke mutum daga hasken shiriyan ya ta wahal da kanshi. Ya ce ko kuma a ran alkiyama wata azaba mai raɗaɗi ya shafi mutum. To wannan shine abin da ya shafi mene? Umarni. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da shi a matsayin umarni, to ana kaddara kai ma Allah biyayya ne. Dan ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wani wuri ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wani wuri ya ce wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa. Kuma wannan ita ce tafarkin da magabatan ƙwarai suka bi, sai Allah ya yarda da su. Sai Allah ya yarda da su. Din ka dinga ɗaukan sahabbai ɗaya bayan ɗaya, za ka ga akwai waɗanda Allah ta'ala ya dinga buɗe musu ƙofofi da suka keɓanta da ita wurin wata biyayya ta musamman, sai kuma Allah ya bar ambatonsu a doron ƙasa. Ka kalli su Sayyidina Abubakar, duk za ka samu wannan, su Talha bin Ubaidillah, su Abi Huraira, su Abdullah Ibn Umar, za ka gani radiyallahu anil jami'. To duk za ka ga waɗannan suna ciki. Da haka ina son ɗan tsutsuke abin saboda na ga ina jan lokacin kuma kaman da ɗan sauran abu kaɗan a gabana hakan nan. To alaƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautata mu'amala da shi, akwai cikin yi masa biyayya. Karka ce wanne maka daɗi, daɗin shine wanda ya dace da abin da Allah yake so. Duk mumini baya auna wahala a matsayin rashin jin daɗi in dai Allah ya yarda da wannan wahalar. Ba muna yin azumi ba tun daga asubahi mu daina ci abinci sai rana ta faɗi mu ci? Me yasa muka jure muke yi? Mun san akwai daɗin da ya fi wannan yunwan da muke ji. To kamar haka za ka sa ma rayuwanka a duk wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa zuwan maka da wani abun da ba alkhairi ba ne a rayuwarka. Sannan sai na uku shine wacce na bu mana ha anhu wa zajar. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun bai da kyau ko ya tsawatar a kai, to kai ƙoƙari kar a same ka cikin rijistar masu aikata wannan abu. Kuma gwargwadon fa yanda mu'amalarka, biyayyanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam take, gwargwadon yanda matsayinka yake wurin Allah. Saboda Allah ta'ala ya sanya mizanin ya ɗaukaka darajar mutum ne idan ya bi annabinsa sallallahu alaihi wasallama. To ina ganin a gurgunce dan ban ba da haƙin da ya kamata ba. Allah da manzansa yanzu mun fahimci mu'amala da su yanda ya dace ko? Daga cikin mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ko hadisin shi ake karantawa kar ka ɗaga muryanka sama da sautin mai karanta hadisin, ko ka je wurin kabarin shi ka ɗaga murya da sauti. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryan ku sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da baya nan Wanda ya zo yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani ya ɗaga sauti sama da nashi, ai shi wancan sautin ne nashi, amma maganan na annabin Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Haka wurin kabarinsa, kar mutum ya je ɗaga murya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wasu mutane biyu suna ɗaga murya a wurin kabarinsa, ya kira sai ce daga ina kuke? Dan ya ga bai san su ba. Suka faɗi wani wuri da yake nesa ne. Ya ce kun ci sa'a, baƙi ne ku, da sai ne muku bulalan da sai an gaishe ku. Manya kenan. Eh, kaji wani military barrack mai zaman kansa, mutum ɗaya bataliya 1000. Ciwon idan makiya Allah, farin cikin masoya Allah. Sai ya ce ku tafi, ne muku uzuri, ne muku uzuri. Ka san shi ƙarfi yana kyau idan ya haɗu da adalci. Eh, shi yasa Sayyidina Umar din Sayyidina Umar ne, kuma duk musulmin ƙwarai haka ya kamata ya zama. To mu je mu'amala ta gaba. Daga cikin mu'amaloli da ya dace mu kyautata su shine mu'amalanmu da iyalanmu. Ku yi haƙuri, ba iyalai ba, iyaye, ina ga sun fi girman matsayi. Allah ta'ala yana cewa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah ta'ala ya umurce mu, umurni ne yanda muke kyautata bauta gare shi, to mu kyautata biyayya ga iyaye. Waɗannan iyayen fa a sake, ko musulmai ne ko ba musulmai ba ne, matuƙar ba sun yi umarni ne da kafirci ko saɓon Allah ba. To nan ne wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Amma sai ce me? Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ka kyautata musu, saboda Allah shi kaɗai keɓanta da halitta, su kaɗai Allah keɓance su da haihuwa. Yanda ba za ka iya mahaifi biyu lokaci ɗaya ba, alfarma ce Allah ya yi maka, da an dinga rikici. Sai wani ya ce kai ba ɗan shi ba ne, wani ce ba zan biya kuɗin makaranta ba, wani ya ce ba zan kai shi asibiti ba. To yanzu ya za a yi? Sai baka mahaifi ɗaya, shi kaɗai ya ta ɗawainiya, ya ta ɗawainiya. Allah ta'ala ya ce ku kyautata musu. Daga cikin kyautata wannan shine duk abin da za su nema wanda bai saba ma Allah ba kai musu. Wato ana gane mutumin kirki ta hanyar iyayen shi idan suna rai. In kana so ka gane nagartan mutum, to ka je ka binciki mu'amalarsa da iyayensa, ya yake da su ta babin kyautatawa da jin kai da tausayi da sanya su farin ciki, ba sanya su kuka ba. Idan ka samu wannan, to gaskiya ka kama hanyar aljanna. Dan wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je jihadi, ya ce iyayenka na raye, musamman mahaifiya ce, ce je kai jihadi a wurinta, aljanna na can kasan kafanta. Bi ma'ana in ta yarda da kai, Allah zai yarda. Darasi ne mai zaman kansa. Allah ta'ala kuma ya sa abun fa yana da wahala, ba sauƙi gare shi ba. Dan ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walid imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya san idan suna girma tunani zai rauni, jiki zai rauni, hankali zai rauni. Allah ya faɗa ko za su koma kaman yara, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Tun suna gani da ido biyu za su sabar sa girashi, tun suna tafiya da kafa biyu suna gudu, saboda kai kuma za su yi gudun aje kasuwa ruwa ya buge su, za su yi ta rauni har su zo kila da sanda kila da kaza. Allah ya ce to ko me za su yi maka, ka shaidinka in ji wata bakar magana daga bakinka, wala taqul lahumu uffin. Ko da ka muna dai ɗawainiya, Allah ya sa a rabu lafiya. Wannan mummunan kalma ce, kuma abin takaici ta yawaita har a bakin mutanen kirki ba su lura ba. Ba daidai ba ne. Ba mahaifin da ya taɓa fatan ɗan shi ya halaka, ba mahaifin da ya taɓa complain akan ɗawainiyan ɗansa, sai dai ce Allah ka ba mu yanda za mu yi, amma wai ka ya kore shi da kamar wahala, da kamar wahala. To Allah ta'ala ya ce kakkai musu tsawa ko da sun ma yarinta, ko da sun yi kaza. Wala taqul lahumu wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. In za ka yi magana da su, su gane da ransu da babban mutum kake magana, su fahimci akwai girma. Kar kai magana da mahaifinka kana riƙe da waya kana duba. Wallahi da yawa mun harbu da wannan cutar, kuma sai mun makan mu faɗa. In dai mahaifi ne, natsu malam ya san cewa kai masa biyayya da ɗa, ya san ɗan ƙwarai ne a gabansa. To in kai wannan za su rasu wata ran. Ka gama, Allah cewa ne kai wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kai dinga musu addu'a har sai kai ma ka mutu. Sannan ma fa baka biya su ba, sai dai da rahamar Allah ya yafe maka.
Saboda su sun sadaukar da komai nasu tun kan su san kai wane ne. Za ka rayu, za ka zo duniya, duk sun yi ɗawainiya. Don haka ‘yan uwa, mu'amala da iyaye mu'amala ce mai kyau ƙwarai da gaske da ta samu tasgaro a wannan lokacin da ya kamata mu gyara ta. Wallahi mu dai da muke karambanin karantarwa, duk da ba mun isa mu yi ba ne, amma abubuwan da muke ji suna da tashin hankali. Ni fa da idona a garin Kaduna, ina muku rantsuwa da Allah, na ga mutumin da yake dukan mahaifiyarsa kuma tsohuwa ce. To ba ku san abin da zai tsorata ku ba, kuma wai karantar da mutane yake a masallaci. Ni ko na ce to me yake karantarwa? Me yake karantarwa? Mahaifiyar fa rasuwa ta yi, rasuwa ta yi kanta rasu ta ce a rufe ta a makabarta kaza. Shi kuma wanda ya zo ce ba za a rufe ta wuri kaza ba. Mutanen layin suka ce za su yi mar dukan tsiya, suka ɗauke ta suka kai ta makabartan. Yana nan a Kaduna yana raye, Allah ya shirye shi. To kaga kilan ana faɗa sai ka ɗauka ba zai yiwu ba. Shi yasa dole a yi ta wa'azin. Wannan fa nashi ne bayyana, wallahi kila in ka ji na wani malam sai ka kusa kuka. So nawa muka ga wanda ya ɗaga makami ya kashe iyayen shi? So nawa? Ko a Kaduna mu yara biyu, ai malam ya ya ji labari. Yara biyu dududu bai wuce shekara 3 da faruwan waɗannan ba. Ni na sa yara biyu da ɗaya kashe mahaifinsa, ɗaya kashe mahaifiyarsa. To da Allah mu tausaya ma waɗannan bayin Allah wanda suka ba da rayuwarsu don namu rayuwar ce kyau. Mu'amala ta gaba, na faɗa yana da faɗi, za a yi ta haƙuri. Mu'amala da maƙwabci, ina ƙoƙarin hararo waɗanda na san ayoyi ko hadisai sun magana game da su ne. Shine maƙwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasilci game da haƙƙin maƙwabtaka har sai da ne tsammanin kafin a gama saukar da wahayi wata aya za ta sauka ta ce idan makwabci ya mutu makwabci ya ci gadonsa. Idan mutum ya yi dacen makwabci to zai ji daɗin rayuwa ko da gidansa ba mai yalwa ba ne. Idan mutum ya yi rashin sa'an makwabci ko gidansa ya fi na kowa walwala sai ya samu baƙin cikin da sai dai Allah ya yi mishi. Saboda makwabci shine ɗan uwanka na biyu wanda ya fi ɗan uwanka kusanci da kai. Makwabci zai riga kowa gane lagon da zai cutar da kai cikin sauƙi, saboda kusa da shi kake tashi ka yunkura, ya san fitanka, ya san shiganka, ya san samunka, ya san rashinka, wanda ko iyayenka ba lallai ne suna kusa da kai da za su gane haka ba. Sannan idan musiba ta taho shine lamba ɗaya da zai iya taimakawa. Yanzu mutumin da baya na ya tafiya, iyalinsa tana naƙuda, yana da ɗan uwa a Kano, shi kuma a Zaria yake zaune, za a jira ɗan uwansa ya zo da mota daga Kano a ɗauki iyali a kai asibiti? Ƙarshe dai makwabta za a nema. Wane ne mai alaƙar ta amana ita musulunci ke duba. Kuma wallahi a matsayinka na musulmi kakka yarda a duk tarihinka a ruwaito ka ci amana, wallahi karkai. Malam, idan har za a je lahira da haƙƙin wani, to wani ya tafi da naka, ba dai kai ka je da wani ba. Kar ka kuskura ka je lahira da haƙƙin wani. Ba ni na faɗa ba, nan sallallahu alaihi ya faɗa. Hadithi na cikin Sahih Muslim, hadithin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce atadruna manil muflisu min ummati? Kun san wane ne fallasasshen mutum a cikin al'ummata wanda aka yi mawasoso bai da komai ran alkiyama? Suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Shine mutumin da lokaci ko mutumin shine mutumin da bai da dinari, bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka lamarin yake ba, ku saurare ni. Yace fallasasshen mutum shine wanda zai zo ran alkiyama ga sallah. Tun da ya ce ga sallah ya nuna yayi sallan da kyau kuma an bashi ladan. Ga azumi, ga zakka, ga ayyuka alkhairi. Sai ce walakin, sai dai matsalar da ya samu, qad shatama hadha, da shi aka yi zaman majalisa aka zagi wani a dandali, ko aka yi zaman dakali aka yi zagin, ko aka yi a group ta social media an dai zagi wani. Shatama hadha wa safaka dama hadha, da shi aka zubar da jinin wani. Wa daraba hadha, ya bigi wani dan zalunci. Wa akala mala hadha, ya ci dukiyan wani, ya gan shi kamar ba gidaje ya dake hancin shi, ya cuce shi, ko ya sace dukiyar ƙasa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yukhadha min hasanatihi, sai a rinka ɗiban kyawawan ayyukan shi ana biya da su. Wa idza faniyat hasanatu, idan duk kyawawan ayyukan suka kare, walam yuqda ma alai, bai gama biyan gajerin mutanen da ya zalunta, ukhidha min sayyi'atihim, sai su a rinka rage musu zunuban. Dama ranan wa nada'ul mawazin al-qist za'i.
Ma'auni ne na adalci za a sanya. Don haka a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa umira bihi, sai a yi umarni da shi, fa utriha wa utriha fa utriha fi nari, sai a jefa shi a gidan wuta, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan illan munana mu'amala da ɗan uwanka kenan, har ya zamto mutum ya tafi lahira da haƙƙin mutane a kansa. Yayan uwa, daga ciki kamar yadda na kawo a baya na tsallake kyautata mu'amala, akwai mu'amala da iyali. Hanya na farko da za ka kyautata mu'amala da iyalanka shine koyar da su addini, wanda galibi ba shi hankalinmu ke zuwa kansa ba. Mun fi damuwa da ɓangaren ci da sha, mun gina gida, mun samu muhalli, alhamdulillah yana da daɗi, Allah ya ba kowa nashi na halal, wannan abu ne mai kyau da daɗi. Annabi sallallahu alaihi ya ce daga cikin ni'imar duniya akwai gida yalwatacce, Allah ka ƙara mana daga ni'imarka. To amma ba shi ne asali ba, saboda duk gidan da za mu zauna ƙarshe dai kabari za mu kwanta. To amma ina maganan addini? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi ya ce ka nemi auren kansa, cewa yi ana auren mata dan abu huɗu, a ƙarshe ce fadfar bi zati din taribat yadak. In dai maganan zaɓi na ne ni annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, to na ce ka auri mai addini. Wace ce mai addini? Wanda take son addinin, ko da ba ta da tarin ilimin addinin mai yawa, tana son ilimin kuma ta shirya ta yi, kuma tana saurara ma shari'ar musulunci, ba wadda za ta haddace izu 60 na Ƙur'ani kuma tana da 60 na gasa miji ba. Kaga tanda kenan ko? Allah ya ƙara shirya mu gaba ɗayan mu. Yawwa, amma in ta haɗa ga 60 ga kuma da tarbiyya, kaga wannan ai ba ta da sa'a. Bari in wasa su saboda mai 60 ba banza ba. In wata ta isa ta zo da 60. Ba ina kaskantar da ma'abota Qur'ani ba ne. Hum ahlullahi wa safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. Haka Allah Imam Shatibi ya yabe su. To saboda haka mace mai Qur'ani mace ce ta musamman, amma idan ana da kyau a ƙara da wanka. Wanda Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi cewa idan an je lahira wani aiki ne zai shigar da mafiya yawan mutane gidan aljanna, ya ce abu biyu ne, taqwallahi wa husnul khuluq, shine tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Mu je gaba ta gaba a gurguje, kila da ita zan rufe ya shek. Mu'amala, kyautata mu'amala ta babin kasuwanci. Ta babin kasuwanci. Kasuwanci abu ne mai kyau. Babu wani annabi da Allah ya aiko sai da ya ce ya kuluna ta'ama yamshuna fil aswaq, suna cin abinci suna kasuwa. To amma kasuwancin nan yana zama albarka da alkhairi ta duniya da lahira. A lokaci guda idan mutum ya munana mu'amala a kasuwanci, to ya sani fa kuma zai iya zama masa matsala a lahira. Allah subhanahu wata'ala lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira da garin Makka zuwa Madina, suran da ya bashi guziri ya shiga garin Madina da ita, ma'ana suran da ta sauka akan hanya an baro Makka ba ƙarisa Madina bai, ta ce suratul mutaffifin. Suratul mutaffifin. A lokacin nan mutanen Madina sun gwanance wurin tauye mudu da ha'inci a kasuwa. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, annabi sallallahu alaihi ya shiga Madina da ita, wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah subhanahu ta'ala ya ce ba ne mummunan azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. Kaman ka ce kamar yaya? Allah ce alladhina, yanda za ku gane su su ne waɗanda idaktalu ala nasi, in sun je za su siyo a wurin mutane don su siyar, resellers kenan ko masu sarowa su siyar, yastawfuna, sukan matsa sai an cika musu nasu ma'aunin. Wa idza kaluhum, idan kuma yanzu su ne za su auna kamar in loka ne, shine alkailu, abin da za a ƙirga shi kirgan yawa ko kaza da ake gani. Aw wazanuhum, ko za su auna shi ta fuskan nauyi a ce kilo kaza ne, yukhsiruna, sai su tauye mudin. Idan gidan mai ne ana jira ga wannan lita 33,000, a ce an samu matsala yanzu 27 ne a ciki, saura lita 8,000, ya za a yi? Sai a fito 5:30 sai ka ga ana turguɗa litan kawai malam. Ga gidan mai a ki buɗe maka gate ɗin a ce ana aiki ne, aikin shine litan ne za a cire a nan. Ni a gabana a wani gidan mai a garin Kaduna na ga wanda aka dinga rikici da shi, wallahi sai da muka sa baki ya haƙura. Aka zo an danna a mashin ɗin shi, ana danna mai gashi yana ridin, amma kuma iska ne, man bai zubowa, bai zubowa.
Wannan abin ya daɗe, ni a gabana aka yi. Ya dinga ashar, ya dinga rusawa. Wasu na kana zagi, na ce ku fa ƙyale shi, ta zuciya in ba ka bata ta sarara ba ko haƙurin ba zai je ba. Ba shi ya gama ashar ɗin, sai a nuna mai kuskuren shi, in siyan man za a yi a sai mishi, in haƙuri za a bashi a bashi haƙuri. Amma wallahi iska aka hura mai, tabbas ni na gani. Sai daga baya can bayan abu ya tafi sar, sai kuma ga mai ya fara, sai ya janye mashin ɗin shi ya fara ashar, ya ce wallahi sai an bashi kuɗin shi. To kaga laifin shi, matsala ce. Za a zo kasuwa, nama ne gobe za a siyar, tun yau sai a sa shi a ruwa ya kinkime ne. Sai ka je ka sai kilo 5, kilo 3 ne naman, kilo 2 ruwa ne. In ba Allah sa kana da fahimta da amaryarka ba, sai ka ce dama kuma yin nama ne duk ta cinye. Bata cinye ba, ba laifinta ba ne, kasuwa ne malam, kasuwa ne, wanda ya cin yana nan a can. To irin wannan yana da matsala, saboda galibi kasuwa wani in ya siya ya wuce har abada ba za ku haɗu ba, ya tafi lahira kenan. Wallahi ba za a haɗu ba, kuma lahira ko mahaifin mutum ne ba zai yafe mishi ba. Yan uwa, waɗannan su ne iya abin da ni suka zo mun. Na tabbatar malam na nan da rundunan shi a gefe, ba dan sun ƙare ba. Na sa akwai mu'amala da shugabanni, mu'amala da ɗakin Allah, mu'amala da marasa lafiya, mu'amala da masu raunin cikinmu, kai mu'amala da dabbobi ma da suke rayuwa a cikinmu. Suna da hukunce-hukuncen su masu faɗi. To amma dai gaskiya duk ni zan tarkata a nan in ja birki in bar ma malam kuma babban yaya wuri ya ƙarishe mana insha Allahu ta'ala.
To khulasatan inda aka yi maganar 'ya'ya, wasu iyayen humul ladina yazlimuna al-aulad.
Kwarai da gaske.
Walau kalimatayn.
To aika shi to ni in yi ƙwarai. To an nusar da mu wata gaba mai muhimmanci. Wato ina ba da haƙuri idan an ji kurakurai a cikin wannan karatun da na yi, saboda gaskiya muna mala ya bani wani kankana mai ɗan karan zaƙi, ina cikin santi na fito da maudu'in. To saboda haka ba wani abu ne da ne shiri ko na rubuta komai a kai ba. An nusar da cewa kamar yadda mu'amala take rashin kyawu tsakanin iyaye, to akwai waɗanda kuma saɓanin haka ne, su iyaye ne ba su kyautata ma 'ya'yan, kuma gaskiya ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haƙƙoƙi da shi su ma 'ya'ya ke tsare musu. Daga ciki akwai sa ma ɗa suna mai kyau, akwai yi masa tarbiyya, akwai koyar da shi alƙur'ani. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana yana zaune, sai wani mahaifi ya kawo ƙaran ɗansa wurinsa, ya ce da shi ɗan na bibin biyayya bi kaza. Sai na Umar ya ce a kira ɗan. Sai na Umar ya masa faɗa kaca-kaca. Sai da aka gama masa faɗa sai ce ya amiral muminin, Allah ya saka da alkhairi, amma dan Allah ni ina so in tambaya ni ma, shin ɗa yana da haƙƙi akan iyaye? Ya ce ƙwarai yana da shi. Ya ce menene su? Sai ya faɗi waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya sa zaɓa masa uwa na gari, ya sa masa suna mai kyau, ya karantar da shi alƙur'ani. Ya ce ko ɗaya mahaifina bai mun. Mahaifiyar ma da ya tashi aurowa da ya faɗe ta tafi kowa sharri. Ya ce bai sa mun suna mai kyau ba, ya faɗi sunan shi mummunan suna ne, ba zan faɗa ba kai daidai da sunan wani ya ji haushi na. Sannan kuma ya ce ba abin da ya koyar da ni. Sai na Umar ya jawo ɗan ya tura shi jikin mahaifin, ya ce kana kawo min ƙaran ɗanka alhalin kai ka fara cutan shi kafin shi ya cutar da kai. To kaga wannan ina ga ko da wannan ya kamata iyaye sai a duba, don mu'amalar 'ya'ya shi ma yana da faɗi. Daga ciki hatta tarbiyyansu, tarbiyyan 'ya'ya yanzu galibi malaman islamiyu ma ke ma iyaye, kuma sai ka ga malaman islamiyun su ne wanda ba su da martaba a wurin iyaye. Ban san ko Abuja tarihin ba haka ba ne, ko Abujan ma wata sabuwa. To shi kenan, ai abin da ya sa muke faɗa ba ta more muke ba, gyara muke nema, fata muke yi mu ji namu ko tunda mu'amalar mu kan ma akwai mu'amala da malamai ma, ai babi ne mai zaman kansa wanda ya abin nan. To amma dai wa bi hadal qadri kifaya, a nan zan haƙuri in ja birki, dama ta ɓaka lashe ne, zan bar ma mai gayya mai aiki wurin nasa ya cika shi, ga su barista duk ana zaune. Yan uwa, abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya fe mana. Ina sake maimaita muku ina ƙaunar ku domin Allah, kuma ina roƙon Allah ta'ala ya muku albarka, Ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Allah ya sa aljanna ita ce makomanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Shehu Zaria, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah muke roƙo ya tsawaita mana rayuwarsa, mu ci gaba da samun waɗannan falala da waɗannan alkhairai. Idan Allah ya kai mu Juma'a, insha Allah ina sa ran malam zai zo ya ba da sallah, mu sake samun wata falalar in Allah ya yarda. Da haka muna roƙon Allah ta'ala da ya saka wa malam da alkhairi. Kuma muna muku fatan alkhairi akan sauraren da kuka zauna kuka yi kuma kuka ba da lokaci da hankali. Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da gwanin Alkur'ani, masanin dokar ƙasa, Barista Muhammad Nur Aliyu. Kada ya tsammanin ya ɓoye mun ƙyale shi. Mu a nan Garki duk abin da ka zo mana da shi ne na amfani ne za mu karɓa. Don haka za mu ba barista wuri ya zo ya zauna ya ɗan yi mana wani tsokaci, ko da na minti 10 ne muna so, in ma ya kai 20 duk za mu karɓa. Ko muna godiya sosai insha Allah.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da amincewarsa ya ba mu ikon halartar wannan lacca, kuma alhamdulillah mun ji karatu da gurin manya-manyan malamanmu, kuma mun ƙaru da abubuwa masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka ji a aikace. Abu na farko dai, a cikin ɗalibai ina tebur na ƙarshe, ba na so in ce daga windo nake sauraron karatun ta baya. Sannan kuma kamar yadda malam ya faɗa cewa mu ma a harkar malauyancin har wa yau dai mu ma 'yan koyo ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mu bisa daidai. Bacin da malam ya nema kuma sannan ya tirsasa, ƙarshe dai umarni ne na in zo in zauna. Kuma shaida ne ban cancanci zama a irin wannan gurin ba, dama na da haguna. Amma duk da dai na san damar da hagun tana ƙarfafa ta, lokacin da zan faɗa wani rami za su ce ku tare shi, ɗan koyo ne. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. A gurguje, a tsaitsaye, malam ya ce in jawo hankalin kaina da sauran matasa 'yan uwana akan mahimmancin neman karatu. Abu ne wanda yake sananne, musamman mu da Allah ta'ala ya kaddara muke rayuwa irin wannan birni. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyi da dama a cikin Alkur'ani, Allah ya yi magana da yawa akan maganar ilimi. Duk inda zaka ji Allah yake cewa wallahu alimun bima ya'malun, ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana magana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da irin ayoyi makamancin wannan, fa'alam, da duk wani aya da aka ji ana magana ilimi ko iqra ko wani makamancin wannan, to magana ce jama'a a dunkule wadda idan aka buɗa ta to kwana da kwanaki za a yi ana ta bayani a kai. Jama'a, mu sani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma da Allah subhanahu wataala ya bashi wannan saƙon, duk wannan lokutan da aka ɗauka ga baki ɗaya an ɗauka ne wajen karantar da al'umma. Kuma manya-manyan ɗaliban su ne sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, waɗanda da yawa mun san su, mun san gwagwarmayar da suka yi wajen yaɗa wannan ilimi na addini. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗa a cikin wani hadisi cewar man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Lalle duk mutumin da ya kama wata hanya ko ya ɗau wata hanya yana neman ilimi, Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙe masa hanya zuwa ga aljanna, saboda ya riƙe wannan hanya ta neman ilimi. Wani hadisi kuma manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa innal mala'ika latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Lallai Idan mala'iku suka ga ɗalibin ilimi yana tafiya, sai su dinga saukar da fuka-fukansu, suna mai wato salut na ban girma, suna girmama shi saboda yarda da abin da yake yi. Wato jama'a, ko a iya nan muka tsaya ba tare da mun ja dogayen abubuwa ba, mun san cewar neman ilimi a addinin Musulunci abu ne mai tushe, abu ne wanda da shi ake iya bauta ma Allah subhanahu wataala, abu ne wanda da shi kadai zaka tsira ranar gobe kiyama. Ba a bauta ma Allah subhanahu wataala a jahilci, ba a bauta ma Allah da tunani, ba a bauta ma Allah da hasashe. Akwai abubuwa guda biyu jama'a mabambanta: neman ilimi domin ka iya bauta da kuma neman ilimi ka zama malami. Wancan na zama malami shi ake kira fardu kifaya, wato ba kowa sai ya zama malami ba, amma kuma sanin yadda zaka bauta ma Allah, wannan duk duniya ba wanda aka ɗaukewa. To don haka jama'a, wajibi ne muna sallah mu karanci sallah, ya ake sallah. Manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya koyar da yadda ake sallah: sallu kama ra'aytumuni usalli. Ina fata, khudhu anni manasikakum, akin hajji, sallah, zakka, duk waɗannan abubuwa manzon Allah tsira da masha Allah sabbata gare shi ya koyar. So don haka wajibi ne gare ni, ga ku, ga kowa mu koyi wannan. Sannan ɗayan ɓangaren shine abin da ya shafi ilimi na wato ko na sana'a ko kuma ilimi na zamani. Wannan ma ba zan ce kusan ba, shi ma wani nau'i ne na wajibta a kanka, ba don komai ba saboda ka fitar da kanka kunya, ka fitar da addinin ka kunya, ka fitar da kanka kunya, sannan ka ceci al'ummar da ka tsinci kanka a ciki, ka fitar da ita da kunya. Ya zamanto abin aibu a cikin wannan al'umma jama'a. Duniya ta riga ta yi nisa, jahilci bai taɓa zamanto abin ado ba, jahili ba taɓa yabansa ba, jahili ba taɓa ganin shi an mai tafi ba jama'a, jahili ba taɓa ganin shi an mai kabbara ba, jahili ba taɓa ganin shi wani kowa yana son mu'amala da shi ba. So don haka wajibi na jama'a, ilimin nan na zamani kar ka ji cewa ba za ka iya ba, ka dage, musamman wanda yake da sauran ruwa a jikinsa, ya mai da hankali. Kana yi yau a kwana a tashi, kuma kana addu'a, Allah subhanahu wataala zai buɗe maka basira, zaka gane inda aka dosa. Amma dai a sirka da na addini ko kuma a hada da na addini, saboda idan ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya zaka halaka. Musamman ma a ce na boko ka ɗauka tsantsa, zaka waye gari kawai ba abin da zai rage maka in banda sunanka Musa kawai. Shi ma kawai daidai kake da wanda ake kiran shi Moses. Bambancin ka shi Moses ka san da an ce Moses ka san waye Moses, da an ce Musa kai ma identity gidanku ne kawai. Amma za ka dinga ganin ma mutum ya cika sallah, za ga abin ma akwai takura, akwai matsawa. Quick one, na tuna akwai lokacin da muna makaranta, mun sanya suit, mun yi shiga, mun yi komai, sai lokacin sallah ya kama za mu je masallaci. Sai muka ce mu wani abokin a mu ce masallaci muna, ce kai shi ba zai sallah yanzu ba. Ce ai lokacin sallah ya ce kai ina, bari kawai ya koma daki duk zai hada su. Ah, zai yi sallah yanzu ya ce kai zai hada, ai shi magana kwance kwancen nan ne ba zai iya ba, ya za ya cire safa, ya cire takalmi, ya cire kaza, ya cire kaza. Kaga wannan ya ɗauki layi guda ɗaya ne kawai. Sanadiyar ɗaukar layi guda ɗaya sai yake ganin cewar ai ba ma dole ba ne, kawai zai iya samun makan shi mafita ko ya samun makan shi sauƙi jama'a. So don haka wajibi ne, tilas ne, wanda girma kuma ya ja baka samu dama ba, to lalle lalle karama akan 'ya'yanka. Ilimin su na addini ka seta shi, ilimin su na rayuwa ka seta shi. Kuma sannan gaba ta ƙarshe wadda nake so na tsaya akai jama'a, a da yawa yawan 'yan uwa suna tashi da zafin cewa suna so su yi karatun boko. Shikenan mutum ya rubuta JAMB, ga course ɗin da ya nema ba a bashi ba, sai a ɗauki wani course a bashi wanda ga baki da idan ya je ya karanto ba shi da ban kai. Gwanda a ce ka je ka yi shushaina a kasuwa, gwanda a ce noman ka ci gaba da yi. Ka je ka gama wannan karatun, ka dawo cikin al'umma kuma gaba ɗaya babu abin yi, baka iya ba kanka aiki ba, gwamnati bata shirya baka aiki ba, unguwarku babu wanda ba wanda ke neman wannan abin. So don haka jama'a, ƙarshe ina faɗa, wajibi ne ya zamanto akwai waɗanda suke wayar da kan matasa. Idan lokacin da zaka je jami'a, ka je ka yi wani karatu wanda shi kanshi karatu ne mai haɗe da sana'a, wanda in ka fito baka buƙatar wai a ce sai an ɗauke ka aiki. Alal misali, ni lauya ne, ba na buƙatar gwamnati ɗauke ni aiki, ba ruwana da gwamnati, ban taɓa aikin gwamnati ba, ba na sha'awa ba, kuma na fata, kuma ba na nadama, saboda mai da sana'ata nake. Mutumin da ya je ya zama ya karatun injiniya, injiniya shi ma wannan iri. Mutumin da ya je ya likitanci, Shi ma wanne irin likitanci? Amma an ce ka je ka karanci social studies, ka je ka karanci social studies, ka dawo. Ku ta faɗa da mutane, ai turanci kai ta musu gyara. Ku ta rigima da al'umma. So kaga muna buƙatar ya zamanto muna kan seti jama'a. Musulmi ba a san shi da ragganci ba, musulmi ba rago ba ne. Al'izza lillahi wa rasulihi walil mu'minina. Wannan izza taka ce, kar ka taɓa tunanin cewar ba za ka iya ba. In kaga ka kasa, to kai ƙoƙari ka zauna ka ga menene ina matsalolin suke, ina zan iya gyarawa, ka gyara. Amma ba kada ka taɓa yadda cewar eh lalle kai kawai ba za ka taɓa iyawa ba, ai su wane ne kawai za su iya. Ina fatan ana ganewa. Mun tuna lokacin muna jami'a, wani yana cewa ai boko karatun arna sai munafikin musulmi. Shi yana faɗan wannan ne kawai domin ya discouraging ɗinmu. Wai ai boko karatun arna sai kuma munafikin musulmi. Kaga lokaci ya an yi nisa jama'a. Irin wannan Najeriya da muke ciki, a irin wannan al'ummar da muke ciki, waɗannan abubuwan wajibi ne. Wancan kam aya da hadisi ne suka zo maka kai tsaye, waɗanda baka buƙatar ma sai an maka wani bayani. Wannan kuma a idonka kake gani, a idonka kake gani, kana gani, kana rayuwa da kai. Ko gadi aka zo ɗauka, ga Moses ga Musa. Moses an yi mishi turanci ya amsa, broken ɗin nan amma ya amsa. Musa shi kuma ya fito daga ƙauyen mu, amma an masa turanci ya kasa, wallahi ba a ɗaukar shi. Broken turanci ne? Ba turanci ba ne, amma tun da dai akwai go da yes a ciki, shi Musa ya kasa, an watsar da shi. To ina kake magana a ce ana ɗaukar aiki a manyan ma'aikatu, kuma wanda kowa daga gan shi nan shi ma ya cancanci a bashi wannan damar, tunda dukkan mu 'yan ƙasa ne. So don haka jama'a, da wannan nake rufewa, kuma sannan ina ƙara jaddadawa, ina ƙara kiran kaina, kuma ina kiran 'yan uwa da duk lokacin da ka tsinci kanka, ka tsinci wasu matasa guda uku ko huɗu waɗanda za ka iya wayan musu da kai, kakka ce ai kai ba malami ba ne. A'a, ka nuna musu mahimmancin mutum uku, huɗu, biyar. Falyuballighu al-hadir falyuballighu shahid al-ghaib, wanda kenan ya sanar da wanda baya nan. Kana nan ka gaya musu mutum uku, huɗu, biyar, ku kuna karatu ko kaza kaza, a izin ka nawa kaza, a masha Allah, a to boko fa aji nawa baya yi, a ka dinga makarantar boko, a ka kaɗan sa wata magana ka yar masa. Kila mutum guda biyar ɗin nan a ci sa'a ko da mutum biyu ko uku su amfana da wannan maganar, ta zama musu abin da zai musu amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya ɗora mu bisa daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Lecture daga gwanin Alkur'ani kuma barista masanin dokar ƙasa. To kuma ƙila yau kun ji baƙon magana, mutum ya ce bai fata aikin gwamnati. To in ka ji wani ba haka nan ba, idan kana da sana'a ka huta. Ana ganewa? Ka tashi da tunanin ba mutane aiki, ba a baka aiki ba. Tunaninka ya zama ka ba mutane mai aiki, ba a baka aiki ba. Da yawan mu tunaninmu ya ƙare a zama leburori, maimakon mu tara leburori sai ya zama mu muke so mu leburancin. Ana ganewa ko? To muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Kuma na san kila kun tsinkayi wani abu tare da kila ba ni kaɗai na gane wannan ba. Ɗaya ne daga cikin waɗanda suke tare da malamin mu marigayi Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa. Idan malam ya zo garin nan ko da yaushe suna tare da barista, kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa akwai waɗanda in ka raɓe su sai ka waye. Dan uwa, mun sha lecture. Lecture ta kai lecture. Domin duk abin da ake buƙata a sani, ka san ƙwararrun malamai sai ka wuni kana magana sai su taƙaice ta cikin ɗan lokaci. To malam ya gwada tsohon mai wa'azi ne, ƙwararren mai wa'azi ne. An taɓo girman Allah, an taɓo na manzan Allah, an taɓo na iyaye, an taɓo na yaya, magana ta ƙare. Ai an riga an gama, sai dai mu gode wa Allah. To daga ƙarshe abin da nake so ya rufe mana da shi, amfanin jin wa'azi shine aiki da shi. Babu ko shakka duka abubuwan nan da malam ya faɗa ba za ka gane ana fama da shi ba sai ka hau midiya, kaga ana rigima da mutum kan Allah za a roƙa ko a haɗa da shehu. Mafi yawa har yanzu akwai wani makami Da ahalus sunna suke da shi amma ba su cika amfani da shi ba. Kuma wanda ya ba mu wannan makami shine kakanmu, babban malamin musulunci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Da ya lura cewa ba a iya warware matsala al'umma sai suna da ilimi, sai ya ce ku yi me? Ku yi karatu. A yi me? A yi karatu. Domin idan mutum yana da ilimi, yanzu a baka mutum biyu, da mutumin da ba ya da boko ba ya da arabiya, da wanda yana da boko amma bai da arabiya, wanda zai fi saurin fahimtar ka shine dan boko. Dalili, ya yi wani karatu, ya san meye hujja, ya san meye dalili, ko da ya goyi bayan ƙarya ya san ƙarya yake kai, saboda yana da wani haske akan wanda yake ɗib. Ana ganewa? Su wannan ma'auni ne za ka fahimci me ake nufi. Yau da ahlus sunna za su yi aiki da wannan makamin da nake faɗa, su yi ta karantar da mutane, su rabu da hayaniya. Dan ni hayaniya nake cewa, a zo ana rigima akan carbi, al'ummar da ba su fahimci Allah ba, bare Allah da kake so a bauta mawa da carbi. A yi ta rigima kan carbi, ko a koma ana rigima akan za a kafa ƙungiya ko ba za a kafa ba. Ai mun wuce wurin, tunda mun riga mun kafa ƙungiya, mu 'ya'yanta ne ma, ko ba haka ba? Ka je ka yi ta magana ka mu rabu da kai, ka yi kai da baka yarda da ƙungiyar ba, in ka zo mu haɗu mu aiki. Baka yarda da ƙungiya ba, eh, tsaya a waje, ni na yarda da ita. To sai me? Ni na yarda da ƙungiya kuma ni ɗan ƙungiya ne. Na yarda da ƙungiya kuma ni ɗan ƙungiya ne, kuma na yarda ya halatta a yi ƙungiya. Idan kai ka ce baka yarda ba, bai halatta ba, har yanzu dai muna tare wurin aiki. Ka yarda da tauhidi, na yarda da shi. Ka yarda da sunna, na yarda da ita. Ai ina ga mun wuce wurin, musamman ƙalubalen da muke da shi. Malam ya taɓo mana wurare da dama, muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya amfane mu da rayuwarsa. Abinda barista ya haska mana ɗan abu ɗaya biyu dangane da wannan karatun boko. Wani za a ga a boko baya iya, wato a banki bai iya cika tela. Har yanzu akwai wannan mutanenmu ga su nan suna leburanci garin nan shekara 10 zuwa 15. Shi karatun boko ba ana yi ba ne kaɗai don a yi aikin gwamnati. Muna ganewa? Ina daga cikin waɗanda suka sha wuyar boko, amma ni ban taɓa samun kokobo a boko ba. Eh, kila malamin na faɗa zai gane. Tun daga Rafin Guza har cikin NDA nake zuwa a ƙasa, in koma Rafin Guza a ƙasa. Wanda yake ya gane abin da nake faɗa. Rafin Guzan ma can ƙarshen rigar Fulani, dan ni cikin rigar Fulani nake. A ƙafa zan tafi har NDA, kuma a haka ne shekaru, a ƙasa za ni, a ƙasa zan dawo. Kaga ina ci wahala boko, amma Allah bai sa mun in samu kuɗi a boko ba. A ina boko ya amfani ne? A wasu lokuta ina samun wanda bai fahimci addini ba in masa bayani. In aka samu waɗanda ba sa jin Hausa in jagwalgwala musu su ɗan gane. Boko bai amfani ni ba? Ina iya operating wayata da ilimi in gane, bai amfani ni ba? Ina cikawa kaina tela, boko bai mun rana ba? Ina gane cewa nan no parking, in ne parking zan wahala. Boko bai mun rana ba? Jama'a muna fahimta? Ana labaran abin da ke tafiya a ƙasata ina ji ina ganewa. Boko bai mun rana ba? Ashe ba sai ka samu kuɗi ba. To akwai wani karatun boko da ake yi ko ka tsufa za ka iya yi. Ni dai na san a Fafe akwai primary da secondary na adult class. Ban san ko nan Garki ana yi ba. Eh, ana dai yi a Fafe. Wato idan kai dattijo ne za ka riƙa zuwa Saturday, Sunday kuma 4 to 6. Kaga wannan convenient ne, abu ne da za ka iya yi. Ana ganewa? Kuma za su baka certificate lafiya lau, za ka zauna da yara ka rubuta WAEC. Akwai mutumin da na sani ya rasu, makwabcinmu ne, tsohon soja ne, ya yi soja, ya yi yaƙi, har ya fita a soja bai yi boko ba. Wata rana sai aka zo ana wannan karatun a unguwanmu a can Kaduna. Dattawa suka ga ya shiga makaranta, ya je yana sakandiri, ana cewa kai kuma fa? Ya ce a'a, ina karatu ne domin in samu ilimi in amfana. Ya ci gaba da karatunsa har Allah ya sa ya gama sakandiri, aka ba shi takardarsa ya zo ya ajiye. Ran nan sai aka yi wani kamfani a unguwa, kamfanin yana nema a ɗauki security tsoffin sojoji, sai suka yi apply su da yawa. Sauran tsoffin sojojin ga Yaƙin ba takarda, shi kaɗai ne yake da takarda. Sai aka ba shi chief security, su kuma ordinary. Wallahi wannan wa'azin da ido na da gan shi. Duka gaba ɗaya sun rasu, Allah ya gafarta musu. Don haka 'yan uwanmu da suke zuwa daga ƙauyuka, duka iyayenmu daga ƙauye ne, balni iyayena daga Ruga Fulani, kako iyaka ƙauye riga. Ba abin da ba za ka iya yi ba na ilimi. Matasa, ku shiga makarantar boko, ku yi karatu. Ba lallai dole sai kun yi aikin gwamnati ba, amma ku samu ilimi ku kare musulunci. Ɗaya kenan. Sana'ar hannu kada a yi wasa da shi. Allah ya ɗora ma kan daidai. Insha Allah za mu bar malam ya koma masauki ya huta, sai Allah ya kai mu Juma'a, muna sa ran mu sake haɗuwa da malam akan mimbari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.